Za ka iya ka samu uwa da ta haife ka bata kula da kai ba, amma wata ne za ta rene da yaro har yaro ya zama abun zo a gani. So, uwa ita ce mace mai kulawa, mai lura, mai koyaswa. Kika sa yara a cikin hanyar da ya kamata, ke uwa ce. Domin kin gina wani rai ya zama hali mai kyau a rayuwanki. So uwa ba lalle kawai sai wanda ta zauna ta haihu ba. Ga waɗanda ba su haihu ba, sukan ɗauki yara su rene su, kuma yaran nan su zo su zama da kirki, su zama abu mai kyau ga rayuwa. A sai ba uwa ba? Ga matan da ba su haihu ba, ke uwa ce. Sai dai kawai ke baki yi nakuda ba, amma ke kika ɗauki waɗansu suka adopting yara, su rene su, har yaran su zo su zama abin kirki, gobe su zama abin fahariya a gare su. Wata kuma ta haifi yaran, bata kula da su ba, yaran sun zama kayan damuwa. Dole ne idan ke uwa ne ki zama mai lura, ki zama mai kula, ki zama mai koyaswa, mai ginawa. Ita ce uwa.